Wandonka yana cikin abin da Shehu Usmanu, Allah ya ji kansa, ya yi tasiri ga ‘yan uwansa Fulani kenan lokacin da ya karantar da sunna. Akwai sunna guda biyu da an ɗauki tsawon lokaci bata mutu ba cikinsu saboda tasirin karantarwar Shehu Usmanu. Akwai sunnar ɗage wando da sunnar ajiye gemu, sannan da kuma sunnar riƙe makami. Shi yasa in ba yanzu da wuya kaga Bafulatani yana tafiya babu sanda ko wani abu, sannan da kuma yawo da ruwa ko buta ko wani abu haka. Da aka ga da wuya, wannan duk yana daga cikin tasirin karantawar Shehu da ya a cikinsu. Amma daga baya an zo an bar al'amura sun lalace. Ga yadda abin ya zo aka samu wasu matsiyata wanda kwanan nan na ga an fitar da wani abu da sunan maguzawa an turo mu. Ana so a nuna cewa da Bahaushe musulmi da Bahaushe Kirista ba maguji duk ya kamata a haɗu. Wai ana so a nuna cewa shi Fulatanin mutum asali shine fitinanne. Waye fitinan nan? Wai Shehu Usmanu. Wai ana zaune lafiya Shehu Usmanu kawai zai afkawa mutane da yaƙi ya ce ba su da addini. Yanzu wannan shine abin da ake tallata. Kuma ƙarya kuke, in dai muna da rai, sai dai in mun bar duniya ku, kuma sai mun dasa waɗanda ba yadda za a yi mu bari abin da Shehu Usmanu na addini mu bari ya lalace. Iya itiƙadin mu, mu Shehu Usmanu ba ƙabilancin Fulani zo ya kafa ba, addini yayi. Yawa. Shi yasa daga lokacinsa ne, saboda alaƙar abin da Shehu Usmanu na addini, aka samu negotiating na maganan Hausa Fulani. Ko kuwa? Yanzu akwai waɗanda da yawan su Fulani ne asali, amma yaren na Fulatancin ya ɓace, ba su da wani yaren sai Hausa. Kuma asali suna da jibinci da Fulani. Wasu ma kuma a ɓangaren Fulanin an samu haka. Wani Bahaushen ne, saboda alaƙa ta auratayya ta shiga, daga baya yarensa na Hausa ya ɓace, bai wani yaren sai Fulatancin. Don an samu haka. Saboda haka masu ƙoƙarin sai sun yi faɗa da wannan abin na maganan Hausa Fulani, cewa yanzu suna so sai sun raba, to su sani cewa wannan abin fa faɗa da addini ne, wanda Shehu Usmanu izo ya karantar da su. Ba ma goyon bayan abin da su suka yi mara kyau, kuma su ma an yi amfani da jahilcinsu ne aka zo aka kakkafa abin da aka kakkafa na ɓanna, wanda shine abin da yake sananne, kowa ya san haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wanda na yi bayani a wasu munasabobi da dama a cikin waɗannan 'yan kwanaki. Su ma ɗin da kaga suna wannan wahala, billahi lazi yanda ka san leburori ne, ka zo kaga ana gini mai hawa 10, 20, kaga lebura yana ɗaukan concrete ya ruga da gudu ya kai sama. Dala da wanda yake da concrete ɗin ya kai sama, da injiniyan da ke zuwa ya supervising ɗin aikin, waye asalin mai cin kuɗin? Mai ɗaukar kankaren ya kai sama ko wanda ke kula da ginin, wanda ke sa kankaren? To su wayannan fa da ka gani da makaman fa, ka gani? To akwai supervisor ɗin da su suke kula da aikin da suke. Su wahala kawai suke ɗauka, abin da suke ci, suke sha, wallahi la yusmin wala yughni min ju. Bai taka kara ya karya abin da ake yi ke. Shi yasa masakin abin da suke yi ba shi da kyau, ba daɗi, amma dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace.